Asiri ne na mai da raddi ga maƙiya. Eh, in kana so a ce aniyar maƙiyanka su dinga koma mata, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ɗan siyasa ne, ko wani ma'aikacin gwamnati, ko mai aikin kamfani, ko mai aiki a wani gida, ko a wani shago, ko a wani guri, kana so a ce ka maida wa maƙiyanka raddi duk abin da suke yi ma, ko ka sani ko ba ka sani ba, ya zamana duk abin da maƙiyinka kai ko kallon banza maƙiyinka ya yi ma, to wannan kallon banzan sai wani abin ya same shi. Eh, zamana ka maida wa maƙiyanka raddi, a kan abubuwan da suke yi. Ko a ce kina da miji ko bazawari ko wani saurayi, kuma a ce ba ke kaɗai ke son shi ba, sai zamana sauran suna ɗan yin ƙulle-ƙulle, ko kuma kina da miji kuna da yawa a gida, irin babban gidan nan mutane daban daban. Eh, dai zamana duk inda dai ka tsinci kanka a rayuwa, kana tunanin akwai maƙiya da suke ma ƙulle-ƙulle, ko a kasuwa ko a wani guri, duk inda kake a duniya, in dai kana so a ce ka maida ma maƙiyanka aniyarsu, shine za ka ji ana li'ilafi ƙuraishin aniyar kowa ta bi shi. To wannan shine. Idan ka aikata shi, masu neman ka da alkhairi za su sadu da alkhairi, masu neman ka da sharri za su sadu da sharri. Duk abin da mutum yake so ya same ka na muni, to kanshi zai dinga faɗawa. Wannan asiri gaskiya yana da matuƙar ƙarfi sosai sosai da fa'ida. Kuma a yanayin yadda rayuwa ta sauya, yana da kyau ka aikata wannan asiri. Ɗan uwa, 'yar uwa, ku daure ku aikata wannan asiri mai albarka. Yadda assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka dare da rana. In sha Allahu wannan asiri ne na mai da raddi. Eh, asiri ne na mai da raddi ga maƙiya. Eh, yadda za ka maida wa maƙiyanka aniyarsu duk inda maƙiyanka yake a duniya, to fatan da yake yi ma, to ya sadu da kalar wannan sakamakon fatan da yake ma. In fata ne na kyakkyawan abu, zai sadu da kyakkyawan abu. In fatan mummunan abu yake ma, zai sadu da mummunan abu. To wannan asiri yana da matuƙar fa'ida sosai sosai. Ana samun kaji fingi fingi, kaji fingi ake samu guda tara. Eh, fingi guda tara ake samu in sha Allahu. To aka samu wannan kaji, sai a zo ana ta karanta tabbat yada ne. Tabbat yada ake karanta ta daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Eh, to in aka karanta ta ƙafa 124,000. Eh, in kuma ƙaramin adadin za ka yi, sai ka yi ta ƙafa 70,777. In bakwai, to haka ake yin shi 70,777 ƙaramin adadin. In kuma babban adadin za ka yi, shine za ka yi shi 120,000 4,000. Sai a yanka waƴannan kaji ko kuma ɗan akuya ja irin mai gemun nan. To in dai maƙiya ne duk inda suke a duniya, to za su ji a jikinsu.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.
Eh, ka rabu da su. In ma mutum.